Ko an daina kisan ne? Idan kuna son yi kisa, a ɗaga hannu mu ga wanda suke so. To, sun ce a daina don baya ba su ɗaga hannu ba. Ok, yayi, na gani an ɗaga. Saboda haka yana gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin gaban ya ce yana da ‘ya'ya, akwai Walidu. Sa'an nan daga cikin ‘ya'yan akwai Walidu, ‘ya'yan biyu ne, sai amma ba tare da jatuman Sayyidina Uthman ba ne ya haife su. Sai ya ce yaran kyawawa ne, sai ya ce to zai bayar a madadin a kashe manzon Allah, zai bayar ma babban manzon Allah, baban Sayyidina Ali, Abu Talib.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا.
Gaskiya ne.
ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
To daga ciki, saboda haka sai shi wannan Uqbatu ibn Abi Mu'aydin suka ce za su ba ma babban manzon Allah Abu Talib, za su ba shi wannan ‘ya'yansa guda biyu, zai bayar a kashe manzon, ya ba su manzon Allah su kashe shi, ya ɗauki wannan ‘ya'yan shi kuma ya zama nashi, shi ya haƙura da ‘ya'yan. Abu Ɗalib babban manzon Allah ya ce, wan baban manzon Allah ya ce bai yiwa, ya ce in na yi haka Larabawa za su zage ni. Ya ce ko da Amru bin Hisham zai kawo Ikrama, shine Abu Jahil ɗansa Ikrama, ko da zai kawo Ikrama, ko da Abu La'abi zai kawo Utuba da Utaiba, ko da Walidu bin Mugira zai kawo Khalid bin Walid, zai kawo da kuma Walid kanin Khalid bin Walid wanda aka kama shi fursuna, da kuma Asi bin Wa'il zai kawo Amru dan As wanda ya gwamna a Misra misali lokacin. Kai kuma Safiyanu ka kawo Yazidu da Mu'awiya, ku kawo ku haɗa duk ku bani in ba da manzon Allah ku je ku kashe shi, ba zan bayar ba. Manya-manyan Ƙurashawa ya ambaci 'ya'yan shi, ya ce ko da za ku kawo wai su ba shi 'ya'yansu sai a ba su manzon Allah su kashe shi, ya ce ba zan yadda ba. To maƙiyin manzon Allah ne, 'yar shi ne wannan, shi ne zan ba da labarin. Sai ga Ummul Kulsum. Ummul Kulsum tana so ta yi hijira, an koma Madina. To lokacin sahabbai suna nan, tana ɗan samu ga wanta, wanta ma ya musulunta, yana ɗan ɗebe mata kewa. To ga sauran al'ummar musulmai suna zama a Darul Arqam. Darul Arqam nan ne manzon Allah yake zama. Duk wanda ya je Makka ya ce a nuna mishi daidai wajen, zai ga alaman wajen. Saboda haka sai tana inda take samu ta ɗebe kewa, wato da sauran musulmai tana ganin su ba sa nan. Wannan kuma su Ƙurashawan Makka sai zagin manzon Allah, sai zagin mabiyan manzon Allah, sai kyaran manzon Allah, sai kyaran mabiyan manzon Allah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah za a kyare shi, a tsangwame shi. Sai ta ce za ta fita ta tafi hijira. Ta je inda garken raƙumansu suke, don babanta na da kuɗi. Sai ta je ta ɗan yi wani aiki kwana ɗaya, ta ɗan dawo, ta fita, ta dawo, ta yi kwana 2, ta ɗan fita, ta dawo, ta ɗan je ta yi ɗan aikace-aikace a wajen wato inda ainihin raƙumansu suke ɗin. To kaga tana so ta yi ɓadda sawu. To rannan rana ta uku kawai sai ta fita. Daman ta ɗiba kayanta safiya da za ta yi tafiya, ta aje a wajen masu raƙuman. Da ta ɗan je ta yi kamar za ta ɗan yi wani shawagi ne na raƙuma ta dudduba, tunda na babanta ne. Kawai sai ta sulluɓe, ta kwashi kayan, ta faki idon mutane masu kula da raƙuman ma ba sa ganinta. Sai ta faki mutane kawai, shikenan, sai ta kama hanyar Madina. To da ta kama hanya, ita bata san hanya ba, bata taɓa zuwa ba, kuma babu abun hawa, da ƙafa take tafiya, kuma tafiyan kilomita wajen 470 ne. Kaga ba ƙaramin tafiya ba.